Tinubu zai faɗi warwas. Idan kana bacci ne ma ka tashi. Hours bayan Tambuwal ya kai ziyara wa Amaechi, Malami ma ya yi secret meeting, strategy meeting da Amaechi. Wannan team ɗin dole ya ba wa shugaban ƙasa tsoro cewa suna shirin kada shi a 2027. Wannan team ɗin su ne aka yi amfani da shi a 2015 aka kada Goodluck Ebele Jonathan. Amma mutane da yawa za su tambaya cewa ai Tinubu ba Goodluck ba ne. Yes, Tinubu sunan shi Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Goodluck sunan shi Goodluck Ebele Jonathan. But ina gaya muku, kuɗin da aka yi amfani da shi a 2015 wurin ko ta halin yaya Jonathan ya dawo, Tinubu ba zai iya amfani da wannan kuɗi ba. Kuɗin da Jonathan ya yi amfani da shi wurin ko ta halin yaya ya dawo zaɓe, Tinubu ba zai amfani da shi ba. Machineries, wato manya-manyan jigajigan arewacin Najeriya da suka kawo Bola Ahmed Tinubu a 2023 election, ba su yanzu a jam'iyyar shi. Ina gaya muku, wanda suka kawo Bola Ahmed Tinubu a 2023 akwai Malami, akwai Malam Nasiru El Rufai, akwai Ganduje, akwai Badaru, wa'yannan mutanen, akwai kuma wannan mutumin na Zamfara, Abdulaziz Yari. Wa'yannan mutanen a arewacin Najeriya su ne ko ka ko ka so, amma jagororin wanda suka kawo Bola Ahmed Tinubu babu kamar El Rufai da Malami a 2023, ko ka yi ko ka so. Because Malami, lokacin da elders na North suka nuna cewa ba sa son Bola Ahmed Tinubu, su Malami ne suka je suka yi convincing ɗin shugaban ƙasa akan cewa Tinubu za a yi. Su Malami da El Rufai da ke ganin su. Amma kuma abun mamaki shi ne ya fara yaudaran su, su ne ya fara fighting, su ne sanda ya ƙoƙarin ya cewa yana so ya gama da su, kuma su ne ya fighting. Abun mamaki, su ne kuma suka tsaya mishi a 2023. Bari in gaya muku wani abu. Mutumin da ya zama cikin sauƙi za a kada shi a zaɓe, babu kamar Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, idan kun fahimci siyasansa, siyasansa yana reliance a mutanen da suke da jan ido ne, jan ido, jan wuya yake cin zaɓe. Misali, zan baku misali. A arewacin Najeriya da ya fahimci cewa babu kamar Nasiru El Rufai a 2023, kuma ya san ba sa shiri, sai ya amfani da MURIC. MURIC suka zo suka samu El Rufai a Kaduna, ya ce musu ai baya magana da su, suka ce a za su shirya shi, za su shirya tsakanin su. MURIC suka je suka same shi, suka kira El Rufai, aka yi musu sulhu. Bayan sun dawo, ya zo Kaduna State, ya zo Arewa House, Sardauna House, ya ce El Rufai ba zai sauka a kan podium ba sai El Rufai ya fito publicly ya ce zai supporting ɗin shi. El Rufai ya ce masa shi a nasa niyan ya ajiye siyasa, zai tafi karatu. Amma tunda ya bashi wannan challenge din, ya accepting. Har ya yi alkawari wa El Rufai cewa zai bashi Minister of Power idan ya ci zaɓe, saboda a san matsalan me yasa har yanzu ba a yi fixing ɗin wutan Najeriya ba. Za su yi aiki hannu da hannu da El Rufai wurin kawo ƙarshen rashin wuta a Najeriya. Abun mamaki kuma ya yi disgracing nashi a National Assembly, aka yi screen ɗin El Rufai out. Wato a taƙaice ba shi da irin El Rufai yanzu, saboda El Rufai jan wuya ne. El Rufai yana iya haɗa kan mutane gaba ɗaya. Ya san strategy da yake amfani da shi wurin haɗa kan mutanen arewacin Najeriya, ko kuma majority na mutanen arewacin Najeriya, 80% El Rufai zai iya haɗa kansu su dunƙule su zaɓi jam'iyya ɗaya. El Rufai yana da wannan basiran, yana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwansa yana ja. Kun ga na farko? Na biyu, idan ka je South South South, shi yasa yake amfani da Wike. Saboda ko ka yi ko ka so, Wike jan wuya ne. Wike jan wuya ne. Babu wanda zai iya kawo Rivers State banda Wike. Ba don komai ba, saboda Wike jan wuya ne. Wike crook ne wanda zaka iya amfani da shi ko ta halin yaya ya kawo maka vote. Shi yasa kaga har yanzu yana retaining ɗin Wike. You understand? Amma bai da irin wannan a South East. Amma yana da irin wayannan mutanen a South West, yana da su a South South, amma bai da su a yanzu arewacin Najeriya. Bai da su, he only have it a South West da South South. To kuma yanzu lissafin ya canja. Yadda lissafin ya canja shine Amaechi ya fito daga South South. So kuma yanzu Amaechi mutanensa a hankali sun gane siyasan, cewa siyasan 2027 yana tafiya ne akan ɓangaranci, kowa yana yin nasa ne. Shi yasa za ga mutanen South East 90 ko kuma 85% nasu suna supporting ɗin Peter Obi. Haka ma mutanen South West 75% ɗinsu suna supporting ɗin me, ko kuma 70% ɗinsu suna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Mutanen arewacin Najeriya, ko ka yi ko ka so, 80% na suna supporting ɗin Atiku Abubakar. So mutanen South South sun duba sun ga kowa yana yin nashi, su ma yanzu suna supporting ɗin me, they queue behind me, behind Amaechi, suna supporting ɗin Amaechi. Ko ka yi ko ka so, ADC yanzu strategy ne ta yi amfani da shi wurin ɗaukar Amaechi, ba don komai ba saboda South South ne ya kamata a ɗauki mataimaki. Idan sun ɗauki mataimaki a South South, lissafin su zai tafi, because Atiku Abubakar shi ne yake da guarantee na cin yanki guda uku a Najeriya, ko kuma samun zai iya cin yanki guda biyu, zai iya cin North West, zai iya cin North East, zai iya kuma kawo appreciable vote a South South. Kun ga lissafi yana tafiya. So a yanzu Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani ƙwararren mutum jan wuya mai ƙwaƙwalwa wanda zai iya haɗa kan mutanen arewacin Najeriya, wanda arewacin Najeriya za su ji maganar shi, in yayi magana za a saurare shi saboda ilimin da yake da shi, kuma ya kawo vote, ya convincing ɗin mutane cewa Bola Ahmed Tinubu ne ya kamata a zaɓa. Babu wannan. Shi yasa na gaya muku Bola Ahmed Tinubu ba zai iya cin North ba, kuma barazana ne gare shi. Atiku zai ci North, Atiku kuma zai samu appreciable vote a South South, kuma zai samu vote a South West, kuma zai samu 25% a South East. Wannan shine zai bashi guarantee winning a 2027 insha Allah.